Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko kaɗan Amna ba ta jin abin da yake cewa domin ta lula duniyar tunani. Kwantar da seat ɗin kujerarta ta yi kaɗan, ta kuma rufe idanuwanta tana tuna haɗuwarta da mutumin da ko sunan shi bata sani ba. Ta fito daga school ɗin ne domin ta je ta siya wa ya Ahmad sweet. Kyawawan idanuwanta suka yi tozali da kyakkyawar fuskarsa. Daga ƙasa zuwa sama ta ƙare mishi kallo, abin da bata taɓa yi wa wani ɗa namiji ba. Bayan yayyinta, sanye yake cikin shadda mai matuƙar kyau blue wacce ta yi matuƙar fitar da kyawun shi. A kallon farko ta fahimci cewa Bafulatani ne shi. Ya jingina da motar shi yana danna waya, lokaci-lokaci yana duban agogon hannun shi kamar da akwai wanda yake jira. A kallon farko da ta yi masa ta ji wani irin abu ya soki zuciyarta. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi daga kallon shi. A hankali gangar jikinta ta fara janta zuwa gurin da yake. Saura kaɗan ta kai gurin da yake ya kama ta tana kallon sa, sanadiyyar hakan ƙafafuwan da suka sarƙar da ita ta tashi faɗuwa. Cikin hanzari ya isa gurin da take tare da riƙo hannunta, kallonsa take, shi ma ita yake kallo. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba da ya ganta da wannan shigar, nan take ya ji kishinta a zuciyar ya ziyarci zuciyarsa. Yanzu a haka malaman makarantar suka ganta. Janye hannunta da ta yi daga cikin nasa ya dawo da shi hayyacin shi, wani iri yake ji a ransa. Wai yau shi ne riƙe da hannun Beauty? Abin kamar almara. I'm sorry Habibti. Na riƙe miki hannu ne gudun ki faɗi. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, mu je ko? Ya faɗa yana nuna mata hanya. Aliya, can I say something? Even now, kai ta gyaɗa masa. Abayar nan ta yi matuƙar yi miki kyau, ko na ce kin matuƙar yi mata kyau ba kaɗan ba, but me yasa baki saka hijab ba? Shiru ta yi bata ba shi amsa ba domin bata san me za ta ce mishi ba. Where is Hanna? Ko bata zo school ba today? Ganin har sun dawo gurin motarsa kuma dubi yake ta shiga, hakan ya saka ta yin ƙarfin halin cewa, "Who is she?" Kallon ta yayi, "I don't get you, Aliya." Cikin sanyin murya ta ce, "I'm not Aliya by name and I don't know who are you talking about." Kallon ta yake da mamaki, murmushi ta ta ci gaba da cewa, "I don't know you, but you help me. Thanks for that and I'm sorry for wasting your time. My name is Amna. Nice to meet you." Ta ƙarasa har yanzu fuskarta da murmushi sannan ta bar gurin. Da kallo ya bi ta yayin da kansa yake ƙulle. Waiwayawa ta yi ta kalle shi like he is thinking of something. A hankali ta furta, "I like you, handsome." Ta je ta siyo sweet cikin nishaɗi, 1000 ta miƙa wa mai shop ɗin, ta ɗauki sweet guda biyu masu tsinke waɗanda ko 100 ba su kai ba, amma bata tsaya amsar canji ba ta yi wucewarta. Sleeping sickness, wake up, we are at home. A hankali ta fara buɗe idanuwanta har ta kammala buɗe su gaba ɗaya. Oh, dama ba bacci kike ba amma na yi ta miki magana kika share ni. Bata ce masa komai ba ta fara ɗago kujerar sama har ta mayar da ita. Ya Ahmad, go to the point. Ina da kyau kuwa? Kallon ta yayi har ya so ya mayar da abin wasa, sai ya ga sam ba wannan alamar a face ɗinta. In serious tone ta yi maganar, "Why did you ask? Just tell me. Ina so na sani." You are so beautiful, Amna. Kyau wanda ba a iya misalta shi. Ke kyakkyawa ce ajin farko. You are so special. Hugging ɗinsa ta yi, "Thank you, my little bros." Tana gama faɗar hakan ta watsa da gudu cikin gida. Girgiza kai kawai Ahmad ya yi tare da shiga motarsa ya mata key ya bar gidan. Lokacin da ta isa first falo ba kowa, second falo ma haka. Da gudunta ta wuce part ɗinta, a falo ta yada jakarta, direct ta wuce bedroom. Ta faɗa tsakiyar gado tana dariya, daga ƙarshe ta ɗauko pillow ta rungume a ƙirjinta. Aliya tana barin gurin Ahmad ta yi murmushi. A zahiri tana cewa, ina son na ga wannan yarinyar Amna, ina son na ga fuskarta. Fitowa ta yi wajen makarantar Ta ma manta abin da Hanna ta ce mata, idanuwanta ne suka sauka a kan Ya Anwar. Cikin mamaki take kallon shi duk da cewa sun yi nesa da juna. Me ya kawo shi school ɗinmu? Ta tambayi kanta, ƙarasawa ta yi gurin da yake tare da kiran sunan shi. Ya Anwar. Ɗagowa ya sauke idanuwan shi akan fuskar Aliya wacce ba ta da bambanci da fuskar da ya gani yanzun ba da jimawa ba. Da kallo ya bi shigar da ke jikinta, tabbas wannan ita ce Aliyarsa. Amma wace ce waccan? My name is Amna. Nice to meet you. Maganarta ta dawo mishi cikin kunne. Muryar Aliya ta katse masa tunanin shi, Ya Anwar, me ka zo yi school ɗin? Kallon ta yayi a zuciyarsa yana cewa laifi ne domin masoyi ya zo gurin masoyiyarsa? Amma a zahiri sai ya ce, laifi ne don na zo makarantar da ƙannena suke karatu? A'a, just abin ne ya ban mamaki da na fito na ganka a tsaye, shi yasa na tambaya. Ku na zo ɗauka. Wai da gaske? Da gaske mana Habibti. But da mota muka zo fa. Kin ga na manta fa ƙannen nawa suna da mota. Murmushi Aliya ta yi wanda idan ba kallon ta kake ba ba za ka gane ta yi ba. Habibti, muryar Hanna ta sauka a kunnuwansu. Shi ne kika yi tafiyar ki ko bayan sai da na ce ki jira ni? I'm sorry dear, na manta ne. Ya yi kyau. Waye wannan? Bata ƙarasa maganar ta ba idanuwanta suka sauka a fuskar Ya Anwar. La, Ya Anwar kai ne? I mana, kin yi mamakin ganina ko? Sosai ma. Even your friend haka ta ce, amma me ya kawo ka nan? Na zo ɗaukar Habibti da ƙawarta ne. Murmushi Hanna ta yi sannan ta ce, but mun zo da mota ai, na manta ne. Hakan kawai kuka faɗo min a rai, yau da safe na fita ban gan ku ba. That's why na ce bara na yi surprising ɗinku. Dariya Hanna ta yi tana cewa, do you want to surprise us? Ya ce yes. Ka ga wannan surprise ɗin bai yi ba. Me zai hana mu je outing? Good idea, but when? Let us go home sai mu deciding date. Okay. Ni zan koma gurin aiki, sai mun haɗu a gida. Okay, bye. Aliya ta ce Allah ya tsare. Cikin murmushi ya amsa, amin Habibti. Habibti shi ne sunan da yake kiranta tun time ɗin da ya ji Hisham da Hanna na kiranta da hakan. Even mom and dad sometimes hakan suke kiranta. Hanan ce kawai ke kiranta da ke. Shanshani, Aliya ta faɗa tana kallon Hanna. Na dai ji, ko me ma za ki ce. Motarsa suka shiga, Hanna ta ba su wuta suka wuce gida. Tuƙin motarsa yake amma fuskokin biyu ne a cikin idanuwansa. Mamaki yake yi, wace ce waccan yarinyar? Me yasa take kama da mai tsada? Idan ka gansu at first time za ka ce twins ne, when you look at them again they will be like sisters masu matuƙar kama. Who is that girl? Gidan Abban Khalil. Tsawon kwana 4 Umman Khalil ta rasa ganewa kan mijinta, sam baya buƙatar ganinta ballantana jin muryarta. Tun waccan ranar take kwance har zuwa yau, kullum sai dai ta yi ƙarfin hali ta kwantar wa yaranta da hankali game da tambayoyin da suke mata dangane da mahaifinsu. Tabbas a yanzun ta fara fahimtar akwai matsala, akwai abin da yake tafiya ba daidai ba. Ta rasa gane sabbin al'amuran da suke ta faruwa a gidan. Ko fita Abban Khalil baya yi, a kullum yana a ɗakin Binta. Ya manta da su baki ɗaya. Tunaninnika da yawa suna ta zuwa mata a kai a koda yaushe. Yayin da al'ajabin zamansa a wancan ɗakin yake ƙara daɗuwa kullum a zuciyarta. Wani lokaci zuciyarta na ce mata ko dai Umma Hadiza ce ta saka katanga a tsakaninsu, ko ita ce ta tilasta masa zama da kuma kwana a ɗakin Binta. Amma idan haka ne, me yasa ba zai faɗa mata ba? Zai azabtar da ita da wannan kyarar. Ya fi kowa saninta ba za ta goya mishi baya a gurin abin da ba daidai ba. Ba za ta hana shi wa mahaifiyarsa biyayya ba, kuma ba za ta hana ya ba wa Binta haƙƙinta ba. Me yasa yake mata hakan ne? Sam ya sauya daga Abban Khalil ɗin da ta sani. Mai ƙaunarta da gudun ɓacin ranta, wanda ko kaɗan baya son ganinta a damuwa. Ballantana ya ga hawaye a fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce kalmar da take faɗa a koyaushe. Duk ta wani rame ta canza halitta a wannan kwanakin. Sam ko kaɗan ba za ta iya jure rashinsa ba a kusa da ita. Ya yi mata sabo da shi wanda take jin ba za ta iya rayuwa ba matuƙar babu shi a tare da ita. Umma. Khalil da Khalila suka ambaci sunan a tare, sai da suka kira ta sau biyu sannan ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. Umma, kin sha faɗa mana ƙarya ba kyau, me yasa kike mana ita?
Suka jefa mata tambayar da ta saka ta kallon su. Ni nake muku ƙarya, Khalil? A'a, ba haka muke nufi ba, Ummu. Amma me yasa kullum idan muka tambaye ki Abbanmu sai ki ce mana yayi tafiya, alhalin yana cikin gidan nan? Kalila ta ce, me yasa Abba ya daina zuwa gurinmu? Me yasa ya daina kai mu makaranta, ya daina ba mu abinci, ya daina mana wasa? Shiru ta musu, idanuwanta a kansu tana kallon su, tana mamakin yadda waɗannan kalaman suke fitowa daga bakinsu. Hawaye ne ya cika idanuwanta, janyo su a jikinta duka ta yi ta rungume. Ina mai ba ku haƙuri yarana, ku yi haƙuri da zancen da na faɗa muku wanda ya kasance ba gaskiya ba, ku taya abbanku da addu'a. Allah ya yaye masa abin da ke damun shi ya koma kamar yadda yake a baya. Umma, me ke damun abbanmu? Ni ma kaina ban sani ba Khalil, ku dinga masa addu'a kawai har a cikin sallarku. Za mu yi, Umma, amma ki daina kuka, kin ji? Kalila ta faɗa tana share mata hawayenta. Washegari da safe bayan ta kai su Khalil makaranta, tana zaune a ɗakinta tana tunani tare da jan tasbaha waɗanda suka zama abincinta yanzu. Ta ji saukar muryar Umma Hadiza a gidan nasu, sosai gabanta ya faɗi. Tun kan ta ƙaraso ɗakin ta fita tana mata sannu da zuwa, ko amsa mata ba ta yi ba ta fara zuba mata ruwan masifa da jidali wanda bata san kansu ba. Bata san hawa ba, bata san sauka ba, wai ta hana Abubakar zuwa gida tsawon kwana 4 kenan. Rabonsa da ya taka inda take tun ranar da ya dare a can. Ita Walla ba wanda ya isa ya raba ta da ɗanta. Zagi dai ta uwa ta uba, sai haƙuri Azima ke bata domin bata san abin da za ta ce mata ba. Ita kuma sai hawa take kamar garin fulawa. Ƙarshe ma ta ce Azima ta sako mayafinta, a yau yau sai ta bar gidan Abubakar tunda ba gidan ubanta ba ne. Ba za ta ƙara kwana a gidan ba matsawar ta isa da Abban Khalil. Duk abin da ake, Binta na zaune a ɗakinta tana saurare yayin da Abban Khalil yake matsa mata ƙafafunta. Tunowa ta yi da abin da Hanna ta faɗa mata na kar ta kuskura ta bari Azima ta fita daga gidan ko na awanni ne, domin zamanta shi ne ƙarfin sihirin. Jin Umma Hadiza tana son ɓallo mata August ya saka ta fitowa cikin ɗakin bayan ta umarci Abubakar da ya zauna kar ya fito sai ta kira shi. Cikin fushi Umma Hadiza ke cewa, ba na ce ki tashi ki ɗauko mayafinki ba, baƙar annamimiya? Muryar Binta ta sauka a kunnuwansu tana cewa, idan ta ɗauko mayafinta ta je ina? Juyowa Umma Hadiza sai ta kalle ta, ashe idonki biyu, ai na ɗauka bacci kike. Bara na kammala da wannan makirar tukunna ma gaisa. Ba za ki tashi ba sai na nemo masu fitar min da ke. Cikin gadara da isa Binta ta ce ba gidan da za ta je. Za ta zauna gidan nan har ƙarshen rayuwarta. Cikin mamaki da al'ajabi Umma Hadiza ke kallon Binta. Haka ma Umman Khalil. Kin san me kike cewa kuwa, Binta? Umma Hadiza ta tambaya, har yanzu mamaki bai bar fuskarta ba. Ƙwarai kuwa, ina sane da duk abin da na furta. Idan baki ji da kyau ba, bara na ƙara maimaita miki. Ba inda Azima za ta je, final. Na kammala maganata. Bata fita a wancan mamakin ba, Binta ta ƙara kashe ta da wani. Ni kike musayar yawu da ni? Ni ce fa. Dakatar da ita Binta ta yi, sannan ta ɓare cingom ta saka a baki. Tana cewa, ke ce Hadiza, mata ga Malam Usman, uwa ga Abubakar, surika ga Azima, haka kaka ga Khalil da Khalila, duk na san wannan ai, so what? Yanzun kam bayan mamaki da al'ajabi har da tsoro ne suka rufe zuciyar Umma Hadiza. Tunda take da Azima bata taɓa tanka mata ba idan tana magana, ballantana ta yi musayar yawu da ita. Amma ga shi yau ita Binta ta ci wa mutunci. Lallai biri ya yi kama da mutum, tun ba a je ko'ina ba ta fara nuna mata halinta. Ina ga an tara zuri'a. Na faɗa miki, ke wace ce? Ita ɗin kin san wace ce ita? Ta faɗa tana nuna Umman Khalil da ta durƙushe a ƙasa tana kallon ikon Allah. Idan baki sani ba to ki saurara ki ji. Ita ce matarsa ta fari kuma uwar 'ya'yansa. Wulaƙanta matar fari kin san ba abu ne mai kyau ba, domin kin gani Malam Usman bai wulaƙanta ki ba lokacin da ya auri Hauwa. Don haka ni ma ba zan bari ba ki wulaƙanta matar mijina. Cikin ɓacin rai Umma Hadiza ta ce, ke Binta, ashe mara kunya ce ke? Ina kallon ki mutuniyar kirki, ashe baki da mutunci, baki da tarbiyya.
Da kyau. Gara da na san ainihin wace ce ke tun a yanzu, dole ke ma ki bi ta a yau ɗin nan. Ina Abubakar yake? Murmushi Binta ta yi tare da zagaye Umma Hadiza ta nufi Umman Khalil. Abubakar, Abubakar, ko ina kake ka fito, ina neman ka. Yana jin muryar mahaifiyarsa amma ya kasa motsawa. Rufe kunnuwansa ya yi domin sam bai son jin muryarta. Miƙar da Azima tsaye Binta ta yi, sannan ta kwashe da mahaukaciyar dariya, duk binta da kallo suka yi. Kakkaɓewa Azima ƙura ta fara yi a jikinta tana cewa, sakinmu za ki saka ya yi? Kina tantama ne? Ki sani ba 'yar iskar da za ta ƙara kwana a gidan nan yau, ok? Za mu gani. Baby, za ka iya fitowa. Ta faɗa a lokacin da ta ɗauki hannunta daga jikin Azima. Cikin yanga ta yi maganar kuma ba da ƙarfi ba, amma sai da sautin ya isa cikin kunnuwansa, sai ga shi ya fito kamar wani ɓarawo. Ya zo kusa da Binta ya tsaya. Tun lokacin da ya fito Azima ta bi shi da kallo, ko kaɗan ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa, haka ma Umma Hadiza. Ita ma da kallo ta bi shi. Kenan duk abin da ake yana ji ya ƙi fitowa. Duk kiran da ta masa yanzu yana ji ya ƙi amsa mata. Wai me ke shirin faruwa ne? Abubakar, idan har na isa da kai a yanzun nan nake son duk ka yanka musu jan tikiti su bar gidan nan baki ɗaya. Tsaye kawai yayi yana kallon ummansa ba tare da yayi wani yunƙuri ba. Murmushi Binta ta yi sannan ta ce, "Baby, ka ji abin da gyatumarka ta ce. Ni kuma ga nawa umarnin, sai mu ga wanda za ka bi a ciki." Juyowa ya yi yana kallon Binta tare da jiran umarnin da za ta bayar. Cikin fitsara da rashin mutunci ta nuna Umma Hadiza ta ce, "Ka ce wa wannan akuyar da ta cika min gida da haushi, na ba ta minti 5 ta fice ta bar min gidana kafin raina ya ɓaci na mata korar kare." Ni? Ni ce akuyar Binta? Ni kike kira akuya? Ni za ki wa korar kare? Juyawa ta ta kalli Abubakar, kana ji a gabanka ta ce wa mahaifiyarka akuya ka ƙyale ta? Kana ji tana cewa za ta min korar kare kai shiru? Anya Abubakar kana cikin hayyacinka? Ni ce mahaifiyarka fa. Gaba ɗaya baya ma jin abin da take faɗa domin ya toshe kunnuwansa. Sai da ta kammala ta lura da hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kake toshewa ni kake toshewa kunnuwa Abubakar? Ta ƙarasa tana nuna kanta, tafa hannayenta ta yi tana ci gaba da cewa, la haula wala quwwata illa billah. Yau ni ce baka buƙatar jin muryata. Wallahi Abubakar baka cikin hayyacinka. Ba kai ba ne wallahi, akwai abin da suka maka. Ɗana ba zai min haka ba. Ji ta yi ya riƙo hannunta ya ja ta zuwa bakin ƙofar gidan yana cewa, don Allah ki tafi, kar ki ƙara dawowa gidan nan domin ba ta buƙatar ganin ki a nan. Ki tafi don Allah na ce. Lokacin da ta ba da yana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.